الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 14 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara na hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara 26 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun tsaya a aya ta 231, yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 232. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Barakallahu fi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 4529, kamar yadda hadisin ya maimaito a cikin Sunan Tirmidhi da kuma Sunan na Abu Dawud da Sunan Ibn Majah. A ruwaito hadisin din daga Ma'qil ibn Yasar, Ma'qil ibn Yasar al-Muzani. Ma'qil ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu ya ce ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ake kiransa Abul Baddah, Abul Baddah ya zo ya nemi in aurar masa da ƙanwata Fatima bintu Yasar, Fatima bintu Yasar. To shikenan sai aka ɗaura aure, wanda Ma'qil ibn Yasar al-Muzani shine waliyin ƙanwarsa Fatima bintu Yasar, shine waliyinta. Saboda haka aka ɗaura aure da wannan sahabi mai suna Abul Baddah. Wannan kuma ya faru ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wata rana sai aka samu tsautsayi, Abul Baddah sai saki matarsa Fatima bintu Yasar. Kuma aka sake samu wani tsautsayi kuma sai ya barta har iddanta ya ƙare bai dawo da ita ba. Idda ya ƙare bai dawo da ita ba. To kaga yanzu anan ya sake ta saki ɗaya kuma bai dawo da ita ba har iddanta ya ƙare. To anan tunda bai dawo da ita ba har iddanta ya ƙare, to in zai sake dawo da ita sai da sabon aure kuma sai da iddan waliyinta, tunda idda ya ƙare. To bayan ya sake ta kuma ya barta har iddanta ya ƙare, sai jarabanta ya kama shi. Fahawiyatha, a wata riwaya fahawiyaha wa hawiyathu. Shi ya sota so mai tsanani, haka ma ita matar, ita ma ta so ta kuma wajen tsohon mijinta.
To saboda haka wannan mijin sai ya koma ya bi sahu yana neman ya auri wannan mata da sabon ɗaurin aure da sabon sadaki. Ya shiga cikin masu neman aurenta da aure. Thumma khatabaha ma al-khuttab. Tsohon mijinta sai ya shiga sahu yana neman ta da aure, yana son ya sake ya aure ta. To shine waliyinta wanda shine yayanta Ma'aqil ibnu Yasar al-Muzani sai ya ce ina, ai ba zai yi ba, ba zai yi ba, kai baka da mutunci. Ya ce kai ɗin nan baka da mutunci, hakika na girmama ka, na mutunta ka, na ga girmanka, na aurar maka da kanwata, ka je ka sake ta. Sannan kuma saboda ƙarin rashin mutunci ka bari sanda ma iddanta ya ƙare, har iddanta ya ƙare baka dawo da ita ba, ka bari har iddanta ya ƙare, sannan yanzu ka zo ka ce kuma in sake aurar maka da ita kuma. Ya ce wallahi la tarji'u ilaika abadan. Ya ce wallahi na rantse maka da Allah har abada ba za ta sake dawowa wajenka ba. Ina, ba zai yi ka sake aurenta ba, ba zai yi ba. Ya ce ma alaik, ya ce matuƙar ana raye to ba zai yi ka dawo ka aure ta ba, ba zai yi ba sam sam. Fa'alima Allahu hajatahu ilaiha wa hajataha ila ba'liha. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa wannan mijin yana da tsananin son matarsa, haka ma matar tana da tsananin son mijinta, suna son su dawo su ci gaba da zama na aure kuma zama ingantacciya, kowa zai ba wa kowa haƙƙinsa. Matar za ta ba wa mijinta haƙƙin shi, shi ma mijin zai ba wa matarsa haƙoƙinta, kowa zai ba wa kowa haƙƙinsa. Amma waliyin wannan matan ya ce sam ba zai yi ba, ina ba zai yi ba, haka ba zai yi ba. To saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala falamma sami'aha ma'qilun qala sam'un wa ta'a li rabbi. Shikenan ana wannan halin Ma'qil ya ce shi ba zai sake ya bawa Abul Baddah auren kanwarsa Fatima bintu Yasar ba, ya ce ba zai yi ba sam sam. To take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da wannan aya da Alaramma ya karanta mana. Allah ya ce ina, hakan baya halatta ya ku waliyai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, ku mazaje idan kuka saki matayenku, fa balagna ajalahunna, har matan suka gama iddansu, kun saki matanku har suka gama idda, to sai Allah ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. To ku waliyai kada ku hana waɗannan matan su sake auren mazajen da suka sake su. Mazajen da suka sake su nan ku waliyai kar ku hana matan su sake auren waɗancan mazajen. Allah ya ce idan wani ya auri, la qaddara al misali kawai nake bayarwa, misali kawai nake bayarwa. Allah ya ce misali wani ya auri yarka, shikenan aka samu tsautsayi ya sake ta, sannan yayi nadama ya gummace, ita ma ta gummace, suka so su sake dawowa da sabon aure, aka ce to kai waliyi kar ka hana. Allah ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, ku waliyai kar ku hana matan su koma wajen tsoffin mazajensu waɗanda da suka aure su suka sake su nan, kar ku hana su komawa wajensu. Amma da sharadi, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan suka yi yarjejeniya cewa za su yi zama na kirki, zaman alheri, zama mai kyau, kowa zai bawa kowa haƙƙinsa, to in haka ne to ku waliyai kar ku hana, kar ku hana sam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kar ku hana. Domin in kun hana za ku jawo wani fitina kuma daban, za ku jawo wani tashin hankali, wani bala'i, wani fitina. Saboda haka kar ku hana. Sai Allah ya ce dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Da wannan ne ake muku wa'azi ku waliyai, in dai kun yadda da Allah, kun yadda da ranar tashin alkiyama, matuƙar kuna da imani, in dai kuna da imani, kun yadda da akwai Allah, kun yadda Allah shine abun bauta, kun yadda akwai ran da duniyan nan za ta Ƙare ku koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku hisabi, to kar ku hana wannan matan ta koma wajen tsohon mijinta. Matuƙar an yi yarjejeniya za a yi zama mai kyau, to kar ku hana, in ji Allah. Wannan wa'azi ne daga wajen Allah zuwa ga waliyai cewa su ji tsoron Allah, kar su hana matan nan komawa zuwa ga mazajen da suka sake su, matuƙar za a yi zaman alheri. Allah ya ce dhalikum azka lakum wa athhar, domin wannan shi yafi dacewa kuma shi yafi tsarki, shi yafi kyau. Ku bar tsoffin mijin nan, tsohon mijinta ya dawo da matarsa, wannan shi ne yafi dacewa, in ji Allah, kuma shi yafi tsarki ga zukatanku, kuma shi yafi kyau ga maslahanku ta duniya da ta lahira. Ku bar su su koma. Wannan idan idda ya ƙare kenan. Idan idda ya ƙare, to idan za ta sake komawa zuwa ga tsohon mijinta, to sai da sabon aure kuma da sabon sadaki, kuma sai da yaddan waliyinta. To shi yasa a nan Allah yake zaburar da waliyin cewa ya ji tsoron Allah, kar ya hana wannan matan komawa zuwa ga tsohon mijinta, matuƙar an yi ittifaki cewa za a yi zaman lafiya, kar su hana. To amma idan kuma matan bata gama idda ba, idan matan bata gama idda ba, a nan kan ko waliyi ya yadda ko waliyi bai yadda ba, mata ta koma zuwa ga tsohon mijinta kawai. Ya saki matarsa bata gama idda ba, to shikenan a nan zai iya dawo da ita ba tare da ya biya sabon sadaki ba, ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba, ba tare da sai waliyi ya yadda ba, ko ya yadda ko bai yadda ba, ta dawo kawai. In ya ce ya dawo da ita, shikenan ta dawo, matuƙar bata gama idda ba, matuƙar bata gama idda ba. Domin a lokacin ita matarsa ce, aure bai guntule ba. Sai idda ya ƙare, ta gama idda, shine aure ya gama guntulewa gaba ɗaya. Sai an sake sabon aure, an sake ba da sabon sadaki, sai kuma waliyi din ya yadda ya bashi, sai ya yadda ya bashi. To shine Allah ya zaburar da waliyai cewa su ji tsoron Allah in ma'auratan sun ce za su sake komawa da sabon aure da sabon sadaki, kuma za a yi zaman alheri, to ku waliyai kada ku hana, a kun ku hana, in ji Allah. Me yasa Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun? Saboda Allah shine ya sani, shi Allah shi ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba abin da kuka sani. Allah shine ya san abin da yafi dacewa, menene alheri, menene ba alheri ba. Allah ya fi ku sanin alheri da abin da ba alheri ba. Me yafi dacewa Allah shi kaɗai ya fi sani. To saboda haka da Allah ya ce a sake komawan, mijin ya sake ya aure ta, tsohon mijinta ya sake aurenta, shi ya fi dacewa. To wannan shi ya fi dacewa, in ji Allah, saboda Allah ne ya ce ya fi dacewa kuma ya fi tsarki kuma ya fi kyau. Domin shi Allah shi ya san alheri, shi ya san sharri, kuma shi ya fi sanin me ya fi dacewa da bayansa. Tunda ya shar'anta wannan, to waliyai su ji tsoron Allah kar su hana. To Ma'aqil ibn Yasar al-Muzani yana jin wannan ayan, yana jin wannan ayan, dama ya ce sam sam kanuwarsa ba za ta koma zuwa ga wancan tsohon mijinta wanda ya sake ta, ba za ta koma ba sam. Ga matar tana ta kuka, tana ta kuka, tana zubar da hawaye, ga mijin shi ma Allah sarki shi ma. To ana samu irin wannan, sai an rabu, sai jaraba ta zo, a koma ana ta nadama. To Ma'aqil ibn Yasar al-Muzani ya ce san ba zai yi ba, amma da ya ji wannan aya, Allah ya ce a ji tsoro, a ji tsoron Allah, waliyai su ji tsoron Allah, kar su hana matan komawa zuwa ga mazajen da suka sake su, matuƙar za a yi zama na kyau, zama mai kyau. To Ma'aqil yana jin wannan ayan sai ya ce sam'un li rabbi wa ta'a, na yi wa Ubangiji na biyayya, na ji na gani. Saboda haka thumma da'ahu, sai ya kira wancan mijin din, ya ce aje a kira shi, aje a kira Abul Baddah. Aka je aka kira shi, ya zo ya ce uzawwijuka wa ukrimuka, ya ce daga yanzu na aurar maka, na girmama ka, na sake na aurar maka da ita, saboda ya ji wannan aya. To haka ake so musulmi, da zaran an karanta masa ayan Allah, to shikenan kuma sai ya yi biyayya ga Allah, sai ya yi biyayya ga Allah, kada ya yi wa Allah tawaye, lallai ya yi wa Allah da'a, ya yi biyayya ga Allah matuƙar an karanta masa aya. To shikenan sai Ma'aqil ibn Yasar al-Muzani ya ce to shikenan yanzu Na yi wa Ubangiji na biyayya, saboda haka zan aurar maka da ita. Ina sadakin naka? Shikenan ga sadaki. Shikenan aka nemo shaidu, aka sake ɗaure, aka sake sabon aure. Ma'akil ya ce wa kaffartu an yamini, wancan rantsuwa da na yi nace ba za ta sake komawa ba, sai na yi kafaran rantsuwa ta, in ji Ma'akil. Ma'akil ya ce ina jin wannan ayan, shikenan sai na aurar masa da kanuwata din karo na biyu. Sannan rantsuwan da na yi nace ba zan sake aurar masa ba, sai na yi kafaran rantsuwa, shikenan. To haka ake son musulmi ya zama yana da cikakken biyayya zuwa ga Allah ubangijinsa wanda ya halicce shi. A kul ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tawaye. To shine a nan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce a nan wannan aya ya ce wa fiha dalalatun ala anna al-mar'ata la tamliku an tuzawwija nafsaha. Yace wannan ayan da kuma wannan hadisi da kuma wannan kissa na wannan matan da wannan mijin da waliyinsu ya ce ba za ta koma ba. To wannan sai ya nuna cewa ashe mace ba ta da ikon ta aurar da kanta. Gashi wannan matan tana son ta koma wajen tsohon mijinta, shi ma tsohon mijin yana son ta sake dawowa, amma da waliyi ya yi ƙememe ya ce ba za ta koma ba, shikenan ba ta da daman ta aurar da kanta. Sai da Allah ya saukar da aya ya ja hankalin waliyai, sannan sai waliyin ya yadda ya amince ya sake ɗaura musu aure. Ya ce to a nan za mu gane cewa ashe mace ba ta da ikon ta aurar da kanta. Ina ba zai yi ba, ba zai yi ta aurar da kanta ba. Ko yaya take son miji, bai halatta ta aurar da kanta ba. Wannan sai nuna ashe ana yin kuskure, wasu ango da amarya, ko kuma in ce saurayi da budurwa. To idan babanta ya ƙi ya aurar da ita ga wannan saurayin da ya zo ke neman ta da aure, sai su gudu su tafi wani wuri daban. A dare babanta yana nan dogire, sai baban ya ce ya ni ba na son wannan saurayin kina, ba zan aura muku ba, ba zan aura muku aure ba, bai dace ba a ganin baban. To ita kuma kila tana da wani babbanta ko wani kawunta a Abuja ko a Kaduna ko a wani wuri daban, sai ta gudu ta je can, sai a ɗaura aure ba tare da asalin babanta ya sani ba. Daman babanta shine babban waliyi, sai dai in ya wakilta wani, sai ya ba wa wani izini tukuna. In ba haka ba, babanta in yana da rai shine babban waliyinta, shine waliyinta. Amma in ya wakilta wani shikenan. To sai su gudu su je wani wuri, wani wurin ma za a je a ɗaura aure da wanda ma babu dangantaka na jini da ita ma, samu wani musulmi kawai a wani masallaci, shikenan sai a ɗaura aure, shikenan sai su yi ta zaman su. To wannan bai inganta ba, wannan auren bai inganta ba. Gara da ɗa namiji ne haka, da ɗa namiji ne to shi namiji shine waliyin kansa, amma mace in ta yi haka auren bai inganta ba. Idan muna so mu gane wannan, to mu duba hadisi wanda ya zo a cikin Sunan na Ibnu Majah. Al-Imam al-Albani ya inganta hadisi din a cikin Al-Irwaul Ghalil. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hadisin Abu Huraira, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'a, mace ba za ta aurar da mace ba. Ashe mace ba za ta zama waliya ga wata mace ba, ina ba zai yi ba, ba zai yi haka ba. Mace ba za ta aurar da wata mata ba sam. Sannan wala tuzawwiju almar'a nafsaha, sannan mace ba za ta aurar da kanta ba, ba za ta aurar da kanta ba, sannan ba za ta aurar da wata ba. Annabi ce fa inna azzaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, domin mazinaciya ita take aurar da kanta. Idan ta aurar da kanta da kanta to ta zama mazinaciya, bai halatta ba. Saboda haka za ta yi haƙuri ta lallashi waliyinta ya aurar da ita, ko da ya kama ta tara masa dottabai waɗanda suke jin ko kuma yake jin maganansu. To amma ta je ta aurar da kanta ba tare da izinin waliyinta ba, bai halatta ba, auren bai inganta ba. Haka wani hadisi kuma wanda za mu same shi shi ma a cikin Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi waliyin, la nikaha illa bi waliyin, aure baya inganta sai da waliyi. Aure ba zai taba inganta ba sai da waliyi. Shi yasa inda ake daura aure sai ka ji ana nema ina waliyin mata. To saboda aure ba zai inganta ba sai da waliyi. Waliyi in ya bayar shine aure zai inganta.
Sannan sai annabi ya ce a wani riwayan murshid, waliyin din ya zamanto mai cikakken hankali, ya zama baligi. Na ɗaya ya zama baligi. Yaron da bai balaga ba ba zai zama waliyi ba ko alama. Dole ya zama baligi, ya zama ya balaga, banda yaro ƙarami. Sannan kuma murshid ya zama mai hankali, galau galau, irin wanda ake ce masa wawa ɗin nan, wawa wani galau galau haka wanda bai cika sosai ba, ba zai zama waliyi ba, ballanta kuma mahaukaci. Ko galau galau ba zai inganta ba, balle kuma mahaukaci. Dole ya zamanto mai cikakken hankali, baligi, mai cikakken hankali, mai wayo, to shine zai zama waliyin wata mata. Sannan sai annabi ya ce wa shahidai adlin, sannan kuma sai an samu shaidu guda biyu adilai. Mafi karanci a samu shaidu guda biyu adilai masu adalci. To kaga galibi yanzu a masallatai ake daura aure, kaga shaidu birkite kawai. Sai yi mutane 50, 100, sama da haka duka za su shaida wannan auren. To saboda haka aure ba zai inganta ba sai an samu waliyi. Waliyi ma ya zama babba wanda yake baligi kuma mai hankali, mai wayo, mai kaifi hankali, mai hangen nesa da tunani mai kyau, sannan kuma da shaidu, mafi karanci shaidu guda biyu adilai. To wannan sai ke nuna mana kenan kowane abu a musulunci yana da ka'ida. Babu wani abu da yake kara zube sam ko alama. Kowane abu yana da tsari. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara al'amura wanda idan muka bi tsarin Allah to sai mu wanye lafiya, mu tsira duniya da lafiya. Inda mun bi dokokin Allah to sai mu zauna lafiya, mu rayu lafiya, mu koma mu riski Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya. Alaramma, aya ta gaba sai Allah ya ce wal walidatu.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal walidatu, matan da suka haifi yara, iyaye mata. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da matan da suka haifu. Wal walidatu, iyaye mata, Allah ya ce yurdi'na auladahunna, lallai su shayar da ‘ya'yansu da suka haifa, su shayar da su. Kada su ce ba za su shayar da su ba. Wata za ta ce ai ba za ta shayar da ɗanta ba, ai in ta shayar da ɗanta ai mamanta zai kwanta, wai nononta zai kwanta. To ko ta shayar ko ba ta shayar ba ai zai kwanta. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce yurdi'na auladahunna, lallai ne su shayar da yaran su din, yaran da suka haifa su shayar da su. Kada su ba su madara na kanti, a'a, su shayar da su asalin wato nonon da Allah subhanahu wataala ya halitta ma jariri. Wannan shine yafi tasiri, yafi inganci, yafi ba wa yaro lafiya da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa, yafi na kanti. To shine Allah ya ce wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, lallai su shayar da ‘ya'yansu. To nawa ne tsawon da za a shayar? Shekara nawa? Sai Allah ya ce haulaini kamilaini, shekara 2 cikakke, shekara 2 cikakku. Iyaye mata lallai Su shayar da 'ya'yansu na tsawon shekara 2 cikakku. To in shekara 2 ya yi, to bai halatta a ƙara sama da shekara 2 ba. Ƙarshe kenan shine shekara 2. Ƙarshe shine shekara 2. Amma in an samu wani maslaha ko wani larura na cewa ba za ta iya shayar da shi shekara 2 din ba, saboda ta ɗauki ciki misali, kuma ita in ta ɗauki ciki jaririn yana cutuwa, ko kuma ita tana cutuwa, to ya halatta a yaye shi ko da bai kai shekara 2 din ba. Ko da bai kai shekara 2 din ba, kila ya samu shekara 1 da rabi, shekara 1 da wata 8, kila ko shekara 1 ma, in dai akwai larura to ana iya a yaye shi in dai akwai larura, saboda ta ɗauki sabon ciki wanda tana cutuwa da shi, ita maman ko ita yaron ko shi yaron, to shikenan ana iya yaye shi ƙasa da shekara 2. Amma in babu wani larura, to Allah ya ce a shayar da shi shekara 2, wannan shine yafi. Sai Allah ya ce liman arada an yutimma raba'a, ga wanda yake son ya cika shayarwa, wanda yake son ya cika shayarwa, yaronsa ya samu ƙwaƙwalwa mai kyau, sannan kuma ya samu ƙoshin lafiya, babu laulayi. Galibi yanzu yara sun cika laulayi, don galibi madara kawai ake ɗura musu, madaran kanti, ita ɗura ma yaro madaran kanti. To wannan ba shine abin da aka fi so ba. An fi so ya sha asalin madara na maman shi. To wannan shine Allah ya ce liman arada an yutimma ar-rada'a, duk wanda yake son ya cika shayarwa, ɗansa ya zama mai ƙoshin lafiya, mai cikakken lafiya, mai fahimta, to shikenan a shayar da shi na tsawon shekara guda 2. In an yi haka to lallai an cika masa shayarwa. To shine Allah ya ce liman arada an yutimma ar-rada'a, ga wanda yake son ya cika shayarwa. To a nan sai malamai suka ce to faɗin Allah sai wanda yake son ya cika shayarwa ne zai shayar shekara 2. Sai malamai suka ce wannan sai ya nuna ashe a kai tsawon shekara 2 din mustahabi ne, a kai shi shekara 2 mustahabi ne, an so a yi haka ɗin. In an yi haka ɗin za a samu lada, in an yi haka ɗin za a samu lada. Idan kuma ba a yi ba fa, to an yi hasarar lada amma ba a yi laifi ba. To amma kana son yaron ka ya zama yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana da ƙoshin lafiya, to a shayar da shi shekara 2 ɗin shine zai ba shi ƙoshin lafiya. Amma kuma ya ƙaru sama da shekara 2 kuma bai halatta ba, domin wannan zai cutar da yaron ɗin, zai cutar da yaron ɗin, kamar yadda magabata suka yi wannan bayani. Alƙama ya ruwaito hadisi cewa shi ya ga wata mata, annahu ra'a imra'atan turdi'u ba'da al-hawlaini, ya ga wata mata tana shayar da ɗanta, yaron ne ya wuce shekara 2. Sai Alƙama ya ce la turdi'i, karki shayar da shi, ƙarshe shine shekara 2, ya wuce sama da shekara 2 bai halatta ba. Ya wuce shekara 2 bai halatta ba, domin zai cutar da gangan jikin na yaron ne, zai cutar masa da gangan jikinsa, ko kuma ya taba masa ƙwaƙwalwa, zai taba masa ƙwaƙwalwa. To saboda haka ƙarshe shine a tsaya shekara 2 cif, shikenan sai a yaye shi. In an samu wata larura ko da bai kai shekara 2 din ba, babu damuwa, babu damuwa. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu, wa alal mauludi lahu, wajibi ne ga wanda aka haifa masa ɗaɗin, shine baban yaron ɗin. Wanda aka haifa masa ɗa to shine mahaifi na wannan yaron ɗin, wajibi ne a gare shi rizquhunna, ya ciyar da wannan mata. Ko suna tare ko ba sa tare, ko suna tare ko ba sa tare, wajibi ne ya ciyar da ita matuƙar tana shayar masa da ɗa. Wajibi ne ya ciyar da wannan yaron ɗin. To shine Ibnu Kathir ya ce wa ala walidi tifli nafaqatul walidat, ya ce wajibi ne ga wanda aka haifa masa ɗa ya ciyar da mahaifiyar wannan yaron, domin ya ciyar da ɗansa wajibi ne. To shi kuma ɗan ɗin baya cin abinci, bai fara cin abinci ba, to sai mahaifiyarsa ta ci, sannan shi kuma sai ya sha ta nono. Allah subhanahu wataala ya sa wata na'ura Da za ta sarrafa abincin ɗin shi kuma ya amfani shi. To tunda ya ciyar da ɗan shi wajibi ne, to ɗa ɗin kuma baya cin abinci, yanzu zai tsotsi nonon mahaifiyarsa. To saboda haka zai ciyar da mahaifiyan saboda mahaifiyan ta samu nono da za ta bashi. Sannan kuma wajibi ne ya tufatar da ita, wajibi ne. Rizquhunna, Allah ya ce ya zama wajibi ga wanda aka haifa masa yaro to ya ciyar da wannan yaron din, ma'ana ya ciyar da mamansa kenan, sannan ya tufatar da maman kuma ta hanyar da ta dace. Allah ya ce bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ka'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ka'ida. Allah ya ce walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Yana daga cikin sifofi na mutanen kirki, muminai masu tafiyan aljanna, idan suna ciyarwa ba sa yin almubazzaranci, suna yin daidai daidai, sannan ba sa yin ruwa kuma, ba sa yin ruwa. Allah ya ce wa kana baina zalika qawama, suna nan tsaka tsaki, ba sa kamewa da yawa su yi ruwa su ki bayarwa kwata kwata, sannan ba sa yin almubazzaranci kuma. To saboda haka sai a duba irin wannan mijin, irin ƙarfinsa, to sai ya yi daidai ƙarfinsa, ba za a takura masa sosai ta yadda ba zai iya ba. To sannan kuma shi ɗin kuma kada ya yi rowa, ya yi daidai abin da zai iya. To wajibi ne a duba a gari iri gari kaza, wuri irin kaza, mata irin wannan matan in ta haifu me ya kamata a yi mata na kaya da kuma abinci da za ta dinga ci saboda yaron ya samu nonon da zai sha. To saboda haka zai zama tsaka-tsaki gwargwadon yadda mijin zai iya, ba zai cutu ba, tsaka-tsaki, kada ya yi rowa sannan kuma kada ya yi almubazzaranci. Shi yasa Allah ya ba mu wata ka'ida ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce ku ci ku sha amma kada ku yi almubazzaranci, domin Allah baya son masu almubazzaranci. Allah ya ce wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Allah ya ce kada ku yi almubazzaranci, ku yi daidai wa daida. A wata aya a cikin suratul Isra din sai Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Allah ya ce kada ka kame hannunka ka je ka makala shi a wuya ƙem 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 baka bayarwa, kuma kar ka saki hannun gaba ɗaya ta yadda za ka yi hasara ka dawo ka zama abun zargi, sannan kuma ka zama mai hasara. To wannan shine Islamic economics kenan, Islamic economics. To musulunci ya karantar da wato yadda ake tattalin arziki. Ba za ka yi wasa da dukiya ba, ba za ka yi ruwa ba, tsaka-tsaki. Allah ce kar ka kame gaba ɗaya ka ƙi bayarwa, sannan kar ka bayar da duk abin da yake hannunka kuma ka zauna empty. A kar ka yi haka. Ya za ka yi tsakiya, daidai wa daida, daidai wa daida. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan lallai ne waɗanda aka haifa musu wannan yaron ɗin, to shikenan sai su ciyar da wannan yaron ɗin daidai abin da za su iya ba tare da sun wuce gona da iri ba. Daidai wa daida, daidai samun shi, daidai kuma abin da zai bayar. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan bayanin, ya ce lallai a yi shi daidai daidai, kada a wuce gona da iri, sannan kuma kada a yi rowa. To daga ƙarshe sai Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, kada a ɗora wa wata rai sai abin da za ta iya. La tukallafu nafsun illa wus'aha, kar a ɗora wa wata rai sai dai abin da za ta iya. Menene ma'anan wannan? Wasu in ka saka musu, ka sake musu ƴarsu, to sun samu dama da za su dinga gallaza maka. Kullum su yi ƙarya su ce ai yaron bai da lafiya, alhali lafiyan shi ƙarau, saboda a cutar da kai. A ce yaron ya kwana bai yi bacci ba, alhali ya kwana yana ta bacci. A yi ta matsa maka, za a yi ta matsa maka saboda ka saka musu yarsu, to su kuma sai su samu wata hanya da za su dinga cutar da kai, su ɗora maka abin da ba za ka iya ba. To Allah ya ce to la tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah ya ce kada a ɗora wata rai sai daidai abin da zai iya. In salarinsa 50,000 ne, to shikenan sai a ɗora mishi iya abin da zai iya.
Misali a ce ya dinga kawo 15,000 ko da ya kawo 10,000 a kowane wata misali, daidai abin da ba zai cutu ba. Domin kila yana da wata matan, kila yana da wasu yaran, to kaga daidai abin da ba zai cutu ba shine abin da zai bayar. Shine ma'anan la tukallafu nafsun illa wus'aha, kar a ɗora wata rai sai abin da za ta iya. Daga ƙarshe sai Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da mahaifiya saboda ɗanta. Kar a cutar da mahaifiya saboda ɗanta. Don matata wato saboda ɗanta ɗin nan kada a cutar da ita. Wani zai cutar da mata saboda ɗanta, to a'a, kar a yi haka, kar a yi haka. Kada mata ta cutar da mijinta, kada kuma miji ya cutar da matan shi. Duka duka. Kamar yadda mijin ɗin ba a yadda matan ta dinga yin ƙarya ta ce yaron bai da lafiya alhali yana da lafiya, ba a yadda a takura mishi ba, to haka shi ma kar ya takura wa wannan mata. Ma'ana mai Ibnu Kathir a nan ya ce shine kar ya ƙwace yaron din don ya cutar da mata. Wani in ya saki mata, to in matan yana da yaro, matan tana da yaro, sai ya ƙwace yaron din saboda matan ta shiga tashin hankali. Shine a nan Ibnu Kathir ya ce la tadfa'uhu anha litadurra abahu bi tarbiyatihi, walakin laysa laha daf'uhu idha waladathu hatta tusqiyahu al-laban. Ibnu Kathir ya ce a nan bai halatta mijin din in sun rabu da matan ya ƙwace yaron don ya cutar da maman, ko kuma maman din ta zo ta bawa uban din yaron din don ya cutar da mijin din, don ta cutar da mijin din, bai halatta ba. Duka biyu, duka biyu bai halatta a yi ba. Shi mijin kar ya ƙwace yaron din don matan ta damu, ita kuma matan kar ta kawo yaron din wajen baban da nufin ta cutar da shi. A'a, sai dai ya zamanto tsaka-tsaki. Shine yanan ya ce walakin idza kanat madarra li abihi fala yahillu laha. In za ka bayar da yaron ne saboda ta cutar da mijin din bai halatta ba. Yace kamar yadda kuma shi ma bai halatta ya ƙwace yaron ne ba, kama la yahillu lahu intiza'ahu minha li mujarrad ad-darar. Yace haka kuma mijin din bai halatta ya zo ya ƙwace yaron din saboda kawai ya cutar da matan. To duka bai halatta ba. To kada a cutar da juna. Shi mijin kar ya cutar da matan, ita matan kar ta cutar da mijin din. Wata matan in ka bata mata rai, ba ka bata mata rai ba, to shikenan sai ta daki ɗanka, ta mari ɗanka, ta yi mishi duka, ta zage shi, ubanka. Me take nufi? Tana son kai ranka ya ɓaci. To me laifin yaron ne kuma? Wata matan haka take yi, da zaran mijinta ya bata mata rai to sai ta daki yaron mutumin ɗin. To wannan bai halatta ba. Haka ma wani in ya bata da matan shi sai ya zo ya daki yaran matan ne. In sun shiga wajen shi ya kore su. Duka wannan bai halatta ba. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wani baya ɗaukan laifin wani. In wani ya yi maka laifi ba za ka saukar da fushin akan wani ba wanda bai yi maka laifi ba. To kaga wannan shine adalci irin na musulunci. Adalci irin na musulunci kenan. Baya halatta ko ana tare ko an rabu, duka kada a cutar da juna. Lokacin da ake tare to lallai ma'aurata kar su cutar da junansu. Haka ma bayan an rabu, an samu rabuwa din ma kar a cutar da juna. Lallai a yi zama na alheri. To bayan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa alal warithi mithlu dhalik. Wa alal warithi mithlu dhalik. Haka ma wanda zai gaji wannan yaron, shi ma an ɗaura masa nauyi na ya ɗauki ɗawainiyan wannan matan. Ƙaddara yanzu baban yaron ɗin ya rasu, yanzu baban yaro ya rasu. To tun da baban yaro ya rasu, to shikenan ai wannan yaron yana da waɗanda da zai mutu akwai waɗanda za su gaje shi. Misali wansa akwai babban yayan shi. To sai idan babba ne sosai, misali wani lokaci za ka samu tsakanin wa da ƙani ana samun shekaru da yawa, ila shekara 20, wani za ka samu shekara 30 ma. Wani wa ɗin za ka ga ya kai ma ya haifi ƙanin shi. To babban wan shi sai ya ɗauki ɗawainiyan ƙanin shi, ko kuma babban shi, babban yaron ɗin, wan babansa kenan, yayan baban shi, Ko ƙanin baban shi sai ya ɗauki ɗawainiyan shi. Yanzu mutum ya rasu sai ya bar mata, da yana da rai shine zai ɗauki ɗawainiyan wannan matan, ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya shayar da ita. To idan bai da rai fa, ya rasu fa, to danginsa su za su ɗauki ɗawainiya. Yayunsa da ƙannensa da baffanninsa, to su ne za su ɗauki ɗawainiyan shi, ciyar da matan shi da yaran shi. To shine ma'anan wa alal warithi mithlu dhalik. Shine a nan Ibnu Kathir ya ce alaihi mithlu ma alal walid, ya ce ya wajaba ga wanda zai gaji wannan yaron ya ciyar da yaron din, ya tufatar da shi, ya ciyar da mahaifiyar shi, ya tufatar da mahaifiyar shi. Duka abin da mahaifiyar shi take buƙata lallai ya yi mata, duk abin da ya kamata, duk abin da take buƙata ya yi mata. Sannan kuma kar ya cutar da ita, shi ma wannan ɗin wanda yake ɗan uwan mamaci ɗin, to shi ma kar ya cutar da wannan matan. Lallai a kyautata ma juna. Musulunci bai yadda da zalunci ba ko kaɗan, ko kaɗan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan sai Allah ya ce fa in arada fisalan, fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Allah ya ce fa in arada, idan miji da mata ma'aurata guda biyu ɗin nan in sun so yaye yaron din, ma'aurata guda biyu miji da matarsa sun so su yaye wannan yaron, to ba haka kawai za su yi ba, shi ma akwai ƙa'ida, akwai ƙa'ida. Allah ya ce na ɗaya an taradin minhuma, ya zama an yi yarjejeniya, shi uban ya yadda, mahaifiya ma ta yadda. Uba kawai ba zai ce to wata mai zuwa ki yaye wannan yaron, a'a, wannan mulkin kama karya ne, ba yadda da wannan ba. Haka ma ita ba za ta ce to shikenan ni sati mai zuwa zan yaye yaron nan, a'a, ba haka za su yi ba. Ya za su yi? Allah ya ce wata shawurin, sai su zauna su yi shawara, su zauna su yi shawara, su ga shin ya dace a yaye yaron din ko bai dace ba. Su yi yarjejeniya a tsakaninsu, sai an yi shawara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a nan Ibnu Kathir ya ce lallai idan yaro ya kai a yaye shi, ya kai shekara 2 din ko kuma bai kai shekara 2 ba, an samu wani larura da ya zama dole a yaye shi, maman ta haifi, ta ɗauki sabon ciki, yaron yana cutuwa, ko ita mahaifiyar tana cutuwa, to shikenan sai a zauna a yi shawara. Idan an yi shawara sai a zartar da abin da aka yi shawara a kai. Idan suna ganin su yaye yaron ɗin tun kamin ya kai shekara 2 saboda wata larura, to shikenan ya halatta, babu laifi. Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi su yaye yaron ɗin ko da bai kai shekara 2 ɗin ba idan akwai wata maslaha. In sun ga akwai wata maslaha to shikenan ya halatta, ya halatta. To amma ya zamanto an gudanar da haka ɗin ta hanyar shawara da kuma yarjejeniya, wannan ya yadda, wannan ma ya yadda, babu wanda zai nuna iko, a'a, a yi shawara. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Allah ya ce su musulmai al'amarin su shawara ne. Ko annabi mafa ka duba in kaifin hankali ne, kai annabi ne, amma Allah ya ce wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai manzon Allah, in za ka yi wani abu to ka yi shawara da sahabbanka, ka yi shawara da su. Bayan kun yi shawara to shikenan sai ka dogara ga Allah, ka zartar da abin da kuka yi shawara a kai. To ka duba manzon Allah ma an ce yi shawara, sannan kai kuma kana mulkin kama karya, to sai ku yi shawara in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa a nan Ibnu Kathir ya ce wala yajuzu li wahidin minhuma an yastabidda bidhalika min ghairi mashurati al-akhar. Yace baya halatta wani daga cikin ma'auratan ya nuna wani iko, ya ce uba misali ya ce to lalle ki yaye shi wata mai zuwa, ko kuma mahaifiyarta ce lalle wata mai zuwa zan yaye shi. A'a, sai sun yi shawara, su yi shawara su gani me ya fi dacewa da yaron ne. To shine a nan Ibnu Kathir ya ce wa hadha fihi ihtiyatun bil tifli. Wannan sai ya nuna ashe kenan yaron nan sai an yi taka tsantsa da shi, za a duba me ya fi dacewa da shi, ya ci gaba da shan nono ne ko kuma a yaye shi shine ya fi dacewa da shi, a duba me ya fi dacewa. Wannan yana daga cikin rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala Da ya saukar da waɗannan dokoki na shayarwa da kuma yadda ya kamata a kula da yaro tun yana jariri, ana lura da lafiyansa, a bashi abin da yake shine ya dace da shi, kula da lafiyan shi. To shine Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan bayanin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuna son ku shayar da 'ya'yanku a wani wuri daban, idan kuna son ku shayar da 'ya'yanku a wani gida daban. To me yasa za ka kai yaronka a shayar da shi a wani gida daban? Suratu at-talaq Allah ya yi bayani cikin suratu at-talaq, Allah ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Idan aka samu rikici, ka saki mata, shikenan sai ta koma gidansu ta haifu, ta koma gidansu ta haifu, to shikenan bayan haifuwa kaga shikenan idan ta ya gare ko, to tsaban tana jin haushinka, wanda kuma muka ce bai halatta ta yi haka da gangan ba. To amma in ta yi fa, to ta yi abin da yake makruhi. To shikenan sai ta ce to ni aure zan yi, ga yaronka, yaro dan ƙarami dan wata ɗaya, gida wata biyu, wata uku, ta ce ita za ta yi aure, kuma sabon miji ya ce shi baya son a kawo masa jariri, shi baya son wani wai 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 baya so. To shikenan, to ya za a yi? To Allah ya ce to shikenan a ɗauko wannan yaron a kai shi wata mata daban ta shayar da shi. Idan aka samu rashin jituwa tsakanin ma'aurata, Allah ya ce fasaturdi'u lahu ukhra, to sai wata mata ta shayar da yaron din. Shine ma'anan wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuna son ku shayar da yaranku a wani gida daban, saboda mahaifiyar yaron din ta ce ba za ta shayar da shi ba, ko kuma ƙila mahaifiyar yaron din tana da wani ciwo, ƙila da ta haifi yaron sai ta kamu da wani ciwo, ƙila cibi ko wani ciwo dai mai rabuwa, wanda in ta shayar da yaron din, yaron din zai kamu da cuta. Zai yiwu saboda wani wato dalili ne, zai yi kuma saboda an saba ne, an yi saba ne. To ko ma wani dalili dai, ko saboda ta kamu da wani ciwo, in ta shayar da shi zai kamu da rashin lafiya, ko kuma ta ƙi ta shayar da shi saboda ta yi fushi da mijin ɗin, me yasa ya sake ta, za ka ga yaronka ni ba ruwana zan yi aure. To shine Allah ya ce to shikenan a je a kai wannan yaron ɗin a wani gida daban, a bayar da kuɗi, a biya kuɗi. Shine Allah ya ce idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, shikenan sai ku je ku bayar da kuɗi ta hanyar da ta dace, a shirya da wata mata daban sai ta shayar maka da yaronka. Ko kuma ita ce ma ita mahaifiyan ta ce ni ba zan shayar da yaronka kyauta fa sai in za ka biya ni. To in ta ce haka ma sai a biya ta ne ita mahaifiyan, bayan kun rabu misali, bayan kun rabu sai ta ce to ba zan shayar da shi kyauta ba sai ka biya. To shikenan shine Allah ya ce to fa in arda'na lakum fa'atuhunna ujurahunna, in sun ce sai kun biya so sai ku biya, sai ku biya. Mahaifiya ta ce ni tunda yanzu ka sake ni to ba zan shayar da shi kyauta ba sai ka biya ni. Kowane wata nawa za ka biya? 20,000, 50,000. To shikenan sai ka biya. In ta ƙi, Allah ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, in ta ce ka biya ta ma ba za ta shayar ba, ko da za ka biya ta ba za ta shayar ba, to shikenan Allah ya ce to fasaturdi'u lahu ukhra, to sai ka kai ɗanka wajen wata mata daban sai ta shayar da shi kawai, ka fita harkan wannan ne. Ka kai ɗanka wajen wata mata daban, shikenan wannan matan sai ta shayar maka da yaronka, kai kuma sai ka biya, ka biya ta. Lallai ka biya ta. Allah ya ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah a cikin dukkanin al'amuranku, ku kiyaye dokokin Allah. Wa'lamu, ku sani, anna Allah bima ta'maluna basir, lallai Allah dangane da abin da kuke aikatawa mai gani. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Babu wani abu da zai ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin lamuranku na magana ko aiki, babu wani abu da zai ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka lallai ku kiyaye dokokin Allah. Waɗannan dokoki ne na Allah, ku kiyaye su. To akwai hukunce-hukunce da yawa dangane da abin da ke da alaƙa da shayarwa, kuma lokaci ya ƙare, sai idan Allah ya kai mu wani mako sai mu faɗi hukunce-hukunce na shayarwa. Shayarwan ɗin kam yaya ya kamata ya yi? Lallai Ibn Kathir ya kawo bayani mai yawa dangane da wannan.
Dangane da hukunce-hukunce na shayarwa ne. To in Allah ya kai mu wani mako, to sai mu karanta insha Allah. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.